Hallaka Munir Arika har lahira, sun kuma hallaka Sani Dila da kuma Amir Madu haɗi da Farfari. Kazalika tuni suka tura Abu Darda zuwa lahira, suka tura Abu Rajab tare da ɗan Fulani, wanda dukkansu manyan kwamandojin 'yan bindiga ne da ke cikin mabambantan dazukan Najeriya. Kuma suna nan ne a yankin arewa maso gabas da ke arewacin Najeriya. Inda a yankin arewa maso yamma nan ma suka hallaka Kacalla Ɗan Ali garin Fadama da kuma Kacalla Mani, tare da hallaka na Inna da kuma Bakatsine, wanda su ma dukkan su manyan kwamandojin 'yan bindiga ne da suka a yankin arewa maso yamma, duka a cikin wannan ƙasa ta Najeriya. Kamar yadda rundunar sojin Najeriya ta fitar da wannan ƙididdiga a wannan watan da muke ban kwana da shi na watan Agustan shekarar 2024, ta bayyana cewar ta kashe 'yan bindiga sama da mutum 1,000 tare da ƙwato mugayen makamai da kuma kama wasu. Waɗannan dai wasu ne daga cikin manya-manyan kwamandoji wanda rundunar sojin ta cikin wata sanarwa da guda daga cikin daraktan rundunar sojin Najeriya, wato Manjo Janar Edward Buba, ya fitar a cikin wannan makon da muka yi bankwana da shi, ya bayyana cewar manyan kwamandojin 'yan bindiga ne wanda rundunar sojin ta hana su sakat da kuma kashe sama da mutum 1,000 daga cikinsu, kamar yadda muka lissafo muku wasu daga cikinsu. Wanda rundunar sojin ta fitar da ƙididdigar cewar ta kashe 'yan bindiga aƙalla mutum 1,166 tare da kama 'yan bindiga mutum 1,096 da kuma kuɓutar da waɗanda aka yi garkuwa da su sama da mutum 720. Duka dai a cikin faɗin Najeriya, kuma cikin wannan watan na Agusta da ake bankwana da shi. Sanarwar ta kuma ƙara da bayyana cewar ta kama makamai a hannun waɗannan 'yan bindiga sama da makamai 390 da tarin alburushai, wato harsashi sama da 15,000. Kazalika ta daƙile yunƙurin 'yan bindiga na lalata bututun mai wanda akalla aka ƙiyasta shi ya kai na miliyan 5. Duka dai a cikin yaƙi da 'yan bindiga da rundunar sojin Najeriya take yi, wanda ta bayyana a cikin wannan watan ta bayyana samun wannan nasara. Wanda 'yan bindiga dai sun addabi yankin arewacin Najeriya tare da sace mutane da kuma kashe wasunsu da kuma karɓar kuɗin fansa. Duk da yunƙurin da gwamnati take yi da kuma rundunar soji, irin wannan bayanai da take bayyanawa na ƙoƙarinta, amma dai har kawo yanzu al'umma na ci gaba da nuna rashin gamsuwarsu na irin yadda ake daƙile ta'addancin 'yan bindigar. Inda hannu guda kuma 'yan bindigar idan irin wannan ta faru sukan fito su musanta wannan batu, su bayyana cewa rundunar sojin Najeriya kawai kintace ta faɗa, babu zahiri a cikin bayananta, kamar yadda 'yan bindigar suka sha yin zargi a mabambantan lokuta tare da bayyana cewar matuƙar rundunar sojin da gaske take, to ta nuna gawar waɗanda ta kashe ko kuma makaman da ta kamo ko kuma waɗanda ta kama daga cikin 'yan bindigar. Amma dai koma yaya wannan al'amari yake, rundunar sojin Najeriya ita ta tabbatar da wannan yunkuri nata da kuma wannan ƙoƙari nata. Sai dai ya ku al'ummar yankunan da ake fama da wannan ta'addanci na 'yan bindiga a faɗin Najeriya, yaya kuka ga tasirin yunkurin sojin Najeriya? Ku bayyana mana ra'ayoyinku. Kashi na biyu kenan cikin ƙididdigar da rundunar sojin Najeriya ta fitar da nasarar da ta samu da 'yan bindiga a cikin wannan makon da muke ban kwana da shi na Agusta. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.